Bani kiɗan Dr. Abdullahi Belal ɗan amana. Northern Zone Adamawa alkhairi ne ya sauka. A NNPP mu jam'iyya kowa sai ya karɓa. Ranar zaɓe na ce da ku ni ita zani zaɓa. Mai alaman kaya na marmari, to kada mun yi shakka.
Bayan buɗe ofishin gudanar da zaɓen jam'iyyar NNPP da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi a Yola ta Kudu, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP da muƙarrabansa a ranar 8 ga watan Satumba sun sauka garin Mubi domin sake buɗe ofishin jam'iyyar, inda suka samu tarba na musamman daga mata, matasa, jigajigan 'yan siyasa da dai sauransu. A cikin tawagar ɗan takarar shugaban jam'iyyar da suka halarci ƙaramar hukumar Mubin sun haɗa da shugaban jam'iyyar na jiha, Mr. PP Elisha.
To, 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 na ki ganga mu gaida mai girma Dr. Belal gwanin mashafa ma.
Jama'a sun fito kwansu da kwarkwatansu domin tarbar ɗan takarar, inda ɗan takarar ya nuna jin daɗinsa game da goyon bayan da mutanen Mubin suka nuna mishi.
A bisa ga yanda al'umman Adamawa Northern Senatorial gabaki ɗaya, birni da kaiwe, suka fito suka yi cicirindo, yanda suka amsa gayyata na, suka fito suka karɓi bakoncin 'yan takarkarunmu gabaki ɗaya. Ina mika godiya na musamman, Allah ya saka wa al'umma da alkhairi. Ina da yaƙini, ina da confidence, ina da hope, ina da kuzari, ina da ƙarfin gwiwa a kan ɗan takara na, jagora na, Injiniya Senator Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ina da confidence akan Dr. Belel, insha Allahu. Ina da confidence akan membobin assembly mu kamar su Barista Ladde, irin su Hamza Zubairu da sauran 'yan takarkarunmu gabaki ɗaya. A zaɓe su, za a samu ci gaba, za a samu waraka, za a samu dividend of democracy.
A nashi jawabi, ɗan takarar shugaban ƙasa a fadar mai martaba Sarkin Mubi, Alhaji Abubakar Isa Ahmadu, ya nuna tausayawarsa ga jama'ar Mubi domin yadda ya ga hanyar wannan ƙaramar hukuma take.
Sarkin Mubi, mai martaba, mun shigo wannan ƙasa, wannan masarauta, domin muna cike da labarin abubuwa da yawa da suka shafi wannan gari. Muka ga ya dace mai tattaki, duk da an ba mu labarin hanya. Amma abin da muka ce tun kafin mu zo shine dama irin wannan hanya muke son mu gani, domin wanda yake neman aiki irin wannan bai kamata ya zauna a ofis ana ba shi labari ba. Mun zo mun ga hanya, hanyar nan ba daɗi, hanyar nan ba kyan gani. Ina so a nan in tabbatarwa da mai martaba sarki cewar in Allah ya ba mu nasara, wannan hanya tana ɗaya daga cikin hanyar da za mu gyara ta cikin shekara ta farko.
Inda ya ce idan Allah ya ba su nasara sun ɗauki alkawarin gyara wannan hanyar. Ya kuma nuna farin cikinsa game da yadda mata da matasa suka fito domin nuna goyon bayansu ga wannan jam'iyyar.
Kowa ya san mahimmancin wannan gari, musamman a wannan jiha ta Adamawa, saboda harkoki da ake yi na arziki da kasuwanci da sauransu. To sai mu ce mun gode Allah da muka zo, kuma musamman mun ga matasa, mun ga al'umma. Abinda nake cewa a zuciya shine Allah ya ba mu nasara, waɗannan matasa mu sama musu aikin yi. Muna addu'a mu samu wannan aiki domin ƙannenmu da 'ya'yanmu da jikokinmu da suke wannan ƙasa, mu sama musu karatu, wasu a gida, wasu a ƙasashen duniya.
Inda ya musu alkawarin cewa za a samar musu da ayyukan yi idan Allah ya ba su nasara.
Sanata wanda muke sa ran Allah yarda jama'ar wannan mazaɓa za su zaɓe shi, Alhaji Abdullahi Dauda, wanda shi muke sa ran in Allah ya yarda Bilal ya zama Sanata a wannan sashi. Kuma
A ƙarshe ya gabatar da 'yan takarkarin wannan jam'iyya, inda ya ce da yardan Allah za su kawo sauyi ga wannan yanki.
Farko ina wa muta al'umman garin Mubi godiya yadda suka fito kwansu da kwarkwatansu suka nuna mana goyon baya. Wannan ya nuna al'umman garin Mubi suna bukatan canji. Canji kuma shine muka zo da ita a wannan jam'iyya mai kayan marmari, don mu canja, mu kawo gwamnati mai amfani, mai amfanarwa. Sa'an nan ina wa babanmu Sarkin Mubi godiya, da kuma ina masa fatan Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya taya shi jagoranci da yake yi a wannan garin Mubi. Sannan ya tarbi mai gidanmu Madugu, shine shugaban ƙasanmu na gobe insha Allah. Ya zo gurinsa ya yi jawabi. Ina da yaƙini abubuwan da Madugu ya faɗa, ina da yaƙini insha Allahu Rabbi zai cika wannan al'amari in Allah ya tabbatar masa.
Mun je marabtan Kwankwaso, mun yi farin ciki da zuwan shi da taron jama'an da muka zo. Mun yi farin ciki da zuwan shi sosai. Yanda ya zo jama'a suka halaru, haka kuma lokacin ƙurishin Allah ya yarda, haka kuma za mu taru mu haɗa kai mu zaɓe shi insha Allah, Allah ya kai mu wannan lokaci.
Ina farin ciki da zuwan shugaban ƙasa direct zan ce in Allah ya yarda, don muna bayan shi 100%. Ya zo ya yi mana ziyara duk da hanyar mu ba kyau. Ya yi tattaki ya zo ya yi ziyara, ya dube mu, ya gaishe da Sarkin Mubi. Sanata muna nan muna bayan shi 100%, Dr. Belel insha Allah. Da Gidado memba shi ma muna bayan shi 100%, da Dauda shi ma, Dawud shi ma insha Allah muna yin su 100%. Mu dai mu mata a gaskiya muna haɗa kanmu kuma muna ba da gaskiya a gaskiya mu yi ANPP gaba ɗayanmu.
Dr. Belel namiji ne jajirtacce, kuma mun ga kamun lodayinsa, zai iya ya yi delivery mana. Kuma mu wanda muke bi su sauran 'yan takarar da muna karkashinsa, daga reps namu har zuwa guna ni ƙaramin su member House of Assembly, muna roƙon Allah ya ba mu sa'a. Idan mutanen Mubi sun ga cewa daga kan Dr. Belel har zuwa kan reps namu har zuwa kan membobinmu ƙarami, mu mun dace kuma mun cancanta, don Allah kar su yi wata wata su zaɓe mu, kuma in Allah ya ba za mu ba su kunya ba.
Dr. Belel nan bai san magana wannan Krista, wannan Musulmi, wannan pagan ba. Maganarsa kullum wancan ya ce right naka ne ka yi wancan, tsakaninka ne da Allahnka ka yi. Kuma duk wanda ya san shi, mun da muke tafiya da shi, babu ranar da za a ce an yi maka abu na addinance ko na minti ɗaya, babu shi. Kaga ya nuna wannan dattijon kirki ne, kuma ba za ka taba ji hira ma a bakinsa a kai wai ne, kai ne kaza, kai ne kaza ba. Maganarsa ɗaya shine mu haɗu kullayomi da Krista da Musulmai da wanda ma baya da addini, mu ciyar da mu gaba.
Ba wata jam'iyya, ba mu san wata jam'iyya ba, ba mu san wata ɗan takara ba, wanda muka san shine Dr. Belel. Sannan a shugaban kasa ba mu san kowa ba sai Kwankwasiya. Don haka wannan jam'iyya ta cinye M-Zone gaba ɗaya.
To, to, to. Da ki ganga mu gaida mai girma Dr. Belel gwanin mashafa ma.
Zaki baka cin ganzo, kafi gwani bare a ce gwarzo, masu biyar ka yanzu sai sun zo.
Ya mai dogaro da ikon Allah, ko dauri baya shan dauri. Ai babu gundama gun bijimin da jikinsa.